An san an samo rai ne daga ruwa.
Duk da cewa kin yi daidai, na san ba kya sauraron na. Class, let's go to the day.
Ban san ya aka kika ba da amsar nan daidai ba. Don na tabbata ba kya sauraron malam.
Ai na daɗe da sanin wannan a cikin Alkur'ani. Suratul Anbiya aya ta 32. Allah yana cewa kuma mun samar da dukkan abu mai rai daga ruwa.
Ita shaye-shaye maganin ta ɗaya ne tak, kada ma a fara. Ai babu wani abu da ya fi wannan. Here is my wife coming. Guys, na baku. Ya na ganki haka? Na ganki a wani rikice ne. Wa ya taɓa min ke ne?
Ba kowa, wata magana nake so mu yi shi ne da ke.
Mu je can. Ina jinki. Allah ya sa cewa za ki yi in fito.
Tambayar da zan maka babba ce, kuma yana da mahimmanci ka fahimta, ka kuma bani amsa na gaskiya.
Ko menene? Ki tambaye ni. Ni kuma zan faɗa miki gaskiya.
Ba zan ɓoye ba, zuciyata a cike take da tsoron tambayan da zan ma, saboda rashin sanin amsar da za ka bani. Na so a ce wani abu zan tambaye ka daban ba wannan ba.
A to Maryama, tunda tambayar ta zama dole sai kin yi min, to ki tambayar mana.
Don Allah gaskiya ne cewa kai ba musulmi ba ne?
Haka ne. Ni ba musulmi ba ne.
Oh my God.
To menene kuma da ni ba musulmi ba ne, Maryama? Lalle ne a duniya kowa sai ya zama musulmi? Ai babu ruwan soyayyar mu da addini. Kowa yana da 'yanci yayi addininsa. Kuka? Dan me zaki kuka akan wannan, Maryama?
Dalilai biyu ne. Da ɗaya shi ne, na san ba za a taɓa bari na aure ka ba. Na biyu kuma tausayinka a matsayinka na wanda nake so, wanda ya zama na musulunci ya kuskure ma.
Maryama, addini na hankali na a kwance yake a cikinsa, kuma na yi imani gaskiya ne. Ni a ganina idan akwai wacce za a tausayawa, ke ce. Game da aurenki kuma, idan har kina sona, babu abin da zai hana shi.
Duk yadda na kai ga sanka, ba zan aure ka ba in har kana wajen musulunci. Dalili kuwa shine addini na ya haramta min yin haka.
Me yasa addinin ki zai hana ki? Shi addinin ki bai san girma da darajar soyayya ba ne?
Addini na shi ya fi sanin girma da darajar soyayya. Domin Allah har jawo hankali ya yi a kanta a cikin Alkur'ani, ya ce, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum aswaja, ya halitta muku daga gare ku mataye, litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa da su, waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya kuma saka a tsakaninku soyayya da jin kai. Inna fi zalika li'ayatu liqaumin yatazakkarun. Saboda haka addini na ya san darajar soyayya, amma mafificiyar soyayya ita ce soyayyar manzon Allah, wacce baka da ita. Don haka ba za ka girmama shi ba ko da na aure ka, wanda ni kuma ba zan jura hakan ba. ‘Ya'yanmu kuma idan na aure ka kana iya juya su zuwa addininka, wanda ba zan jura ba in ga na bar ‘ya'yana sun yi wannan babban asara.
Bai dace ba ki ce duk wanda ba a cikin addinin keke ba yayi asara, kamar yadda ni ma bai kamata a ce na faɗa haka ba. Saboda abin da zaki lura da shi, addini fa lalabe ne a cikin duhu.
Banda nawa. Nawa tattaki ne a cikin haske, kuma shi kaɗai ne karɓaɓɓen addini a gurin Allah.
Kowa haka yake gani a cikin addininsa. So ni na ganin da mun bar wannan magana, domin su addinai a rarraba suke, idan ka biye su sai su raba kan mutane. Soyayya ita ɗaya ce tak, kuma ko ina a duk duniya haka take, babu bambanci. Saboda haka ina ganin ita ya kamata mu fifita a cikin al'amuranmu.
Ina so ka sani na so mutuƙa na aure ka na kuma zama uwar 'ya'yanka, amma a halin da nake tsaye yanzu a gabanka ba na jin wannan zumuɗin da nake a kanka. Babu shakka lallai zan rage tattalin da nake wa soyayyarka. Daga ƙarshe kuma zan koya wa kaina yadda zan yi in nisance ka.
Maryama, tsaki. Maryama. Maryama.
Yin hakan shi zai sa daga ni hakke mu tsirar da mutuncin addininmu da kuma martaba addininmu.
A'a, kada ka ja. Na fahimci matsalarka, ka yi abin da na ce maka.
Idan mafarki kike yi ma, to ki farka. Ba a taɓa yin sarki biyu a bishiya ɗaya ba.
Muslama da zaman lafiya su ne suka zo wa da duniya shi ta zauna har akan yi koyi. Musulunci gidan zaman lafiya da ƙaunar juna. Tambarin hakan yana fitowa da sautin ta cikin kamfanin Square Media Art Abuja. Suke tallan wannan mai laƙabi Mutallab, Mutallab. Wannan kalar shiri mai suna Mutallab. Lallai ga masu kallo akwai alkhairi a cikinsa. Jaddadawa yake akan son zaman lafiyar musulunci da hoɓɓasa kan alƙiblar gaskiya. A fannin Hausa, shirin Mutallab shine fa shiri na farko da ya fara gabatar da jaruman ƙasar Amurka.
Ina fatan yanzu za ki yarda cewa Mutallab bai fi ni komi ba.
Ya aka yi ka iya Hausa yanzu?
Mutallab wani tsayayye da ra'ayinsa ya yi hukunci ya yanke auren wata ahlul kitabi mai suna Juliet.
Juliet, what does he have that I don't?
I love him. I want to be with him for the rest of my life.
Mutallab, Mutallab.
Ban guje ka ba, daina kuka, zuciya ta na bai Mutallab. Romeo, ka tallafa mini, in ba Mutallab ba za na kai ba. Soyayyar Romeo da Juliet, shi yana so ita ko Mutallab.
Romeo yana ta kuka dan ta ce ba za ta dawo ba.
Ta gudo ta bar shi, ta kama gangar jiki, ta yi jijiyoyi a jikin Mutallab. Shi kuwa wancan ya biyo ta har ƙasar da ta canza. Ya aminta ya yarda da shirin aurenta.
Baba, wannan ita ce Juliet Gibson.
Ina yini.
And this is also his proposed bride.
Sabo turke ne, yau ka tafi ka bar ni, na yin kwalla, waye zai goge mini? Sabo yin sabo, yau zuciya ta ja mini, min yi shakuwa, so ya ka Mini ruwa ruwan sama Allahu ya kawo, an yi yayyafi shuka tana tasawa.
Mutallab ban gaji gajiyayye a ƙarnin fitowa za a yi mamaki.
To gaskiya na yanke shawara. Ni na zaɓi Ubangiji na akan mahaifina.
Wayyo za ta samu wanda bai yi hanzarin neman shirin ba. Shirya shirin Mutallab Nasiru Sa'ad. Mutallab daga ɓangaren wajen aikin bada umarni Aminu Saira shi ya wuce a gaba. Nemi shirin a kasuwa.
An kama yayin Mutallab ina ƙoƙarin tayar da bam a cikin jirgi.
Ƙarya ne. Mutallab ɗina ba zai aikata ta'addanci.
Mutallab.
Ga duhu da haske karka wuce, maza ɗauke guda ka riƙe, na fi son ka ɗau haske ka riƙe, dan anan sa'ar mu take.
Ina duhun da hasken sun ka shige, maza bani guda na riƙe, yau da gobe iko gun Allah, mun yi sabo da ni da ke.
Ga duhu da haske kar ku wuce, ku ɗauki hasken nan ku riƙe, sannu sannu kwana na nesa, alkawarin juna ku riƙe. A zan mutu madubin dubawa, mai haske gani na, tafiyar muna da ɗayin nisa, karkasa na a rana, sannu sannu gashi kana da sauri, ba kamar ka a gona.
La lalaban yin zancen nan, zancen ki da sake.
Ga duhu da haske kar ku wuce, ku ɗauki hasken nan ku riƙe, sannu sannu kwana na nesa, alkawarin juna ku riƙe.
Ni matambayi ko ba shi bacewa ko mai wuya dare ko rana. Ga tambaya gare ki ki ban amsa, da mu yarda da juna. Zan so ki faɗa mani menene so menene ƙauna.
Aiye tambaya ta ka ta cika sauri, kuma gata da sarke. Ka san shi so wata ranna tashi ko ya zaunawa, ita ko ƙauna in ta ga waje bata yin canjawa. Allah sa zancen da nake kaji baka yin yadawa.
Lallai maganar ki hakikance kuma ba ta da sake.
Ga duhu da haske.